Kotun da yi ta ɗaukaka ƙara da ke zamanta a birnin tarayyar Abuja, Najeriya, ta sanya Juma'an nan 10 ga watan Janairun shekarar 2025 domin dai faɗar sakamako dangane da ƙarar da aka gurfana a gabanta. A inda a yayin zaman a yau kotun ta yi watsi da ƙarar da mai martaba sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero ya shigar a kotun, a inda yake ƙalubalantar sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu bisa rashin cancantarsa a matsayin sarkin na Kano tun bayan da gwamnatin Kano ta dawo da shi shekarar da ta gabata. Kotun ta ce an kori ƙarar da mai ƙara na ɗaya Aminu Ado Bayero ya gabatar a gaban kotun saboda rashin cancanta. Kotun ɗaukaka ƙarar dai ta yanke hukuncin cewa babbar kotun tarayya ba ta da wani hurumin kutsawa cikin lamarin abin da ya shafi dokar masarautar jihar Kano, wanda hakan ne dai ya sanya kotun ɗaukaka ƙarar ta yi watsi da wannan ƙara. Sai dai rahotanni sun ayyana cewa yayin da sarkin ya fito a fadar gidan Rumfa a Juma'an nan, ya samu gagarumar tarba daga ɗimbin magoya bayansa suna rera waƙoƙin yabo da jinjina gare shi.
Masarauta ta samu babban nasara a kotu, inda kotun ɗaukaka ƙara ta tabbatar da cewa Federal High Court ba ta da hurumi ta sa baki a harkar masarauta.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Wannan hukunci hukunci ne wanda dama sananne ne. Su waɗanda suka je kotun sun san kotun ba shi da hurumi, saboda haka a ci gaba da haƙuri, kuma duk wanda yake neman ya hura wuta a Kano, Allah ya sa wutar ta ƙone shi. Duk wanda yake son hankalin mutanen Kano ya tashi, to shi ma Allah ya tayar da hankalinsa. Allah ya tsare mana ƙasanmu. Allah ya tsare mana rayukanmu. Allah ya tsare mana mutuncinmu. A ci gaba da zama lafiya, a ci gaba da addu'a. Kuma a irin wannan lokaci idan mutane aka yi nasara a kansu, za su nemi su tada fitina. Kada a tanka musu, kada a yadda a shiga hanya ta tashin hankali. Insha Allahu duk wanda yake jayayyar hukuncin Allah ba zai je ko ina ba.
In dai za a iya tunawa, mai martaba sarkin na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero ya yi ƙara kotun ne a inda yake kukan cewa ya yi ƙara kotun ne kan sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu akan batun yadda aka dawo da shi sarautar ta Kano, yana zargin cewa an take masa haƙoƙinsa a matsayinsa na ɗan ƙasa. Ƙarar na farko dai Alhaji Aminu Ado Bayero, kotun ta ayyana cewa ta kori ƙarar da ya shigar dangane da batun hurumi na ita waccan kotu ta tarayya na sauraron ita wannan ƙara, yayin da ƙara ta gaba kuwa ƙarar da mai ƙara na farko ya shigar a gaban kotun amari ne dai da ya shafi doka, kuma ita doka akwai waɗanda kundin tsarin mulkin tarayyar Najeriya ya samar da su domin dai su samar da ita, a don haka ne ma babu ta yadda ita waccan kotu za ta kalubalanci hakan. Dalilin kenan da ya sanya kotu ta yi watsi da wannan. Haka zalika kotun ta ɗaukaka ƙara ta ayyana cewa babbar kotun tarayya wadda ke zamanta a nan Kano kuskure ne kuma ba ta da wani hurumi na shiga abin da ya shafi sha'anin masarauta ta jihar Kano, wanda wannan na kunshe ne ƙarƙashin sashi na 251 na kundin tsarin mulki na tarayyar Najeriya. Kotun dai har wa yau ta kuma buga misali da wata shari'a da aka taɓa gudanarwa a kotun koli ta tarayyar ƙasar nan tsakanin mai martaba Tukur da kuma gwamnan jihar Taraba, tsohuwar jihar Gongola, wanda shi ma dai ya tabbatar da cewar babbar kotun tarayya kuskure ta yi na shiga wancan shari'a, domin kuwa ba ta da wani hurumi abin da ya shafi hakan, wanda ta jaddada cewar duka wani al'amari da ya shafi masarauta na jiha, kotun tarayya ba ta da wani hurumi komai kankantarsa a ciki. A don haka ne ma wannan ƙara ta riga ta ƙare a waccan kotu bayan korarta, har ma dai take bayyana cewa ci gaba da sauraron wannan ƙara da ita kotun tarayya ta yi wannan ko kaɗan ba daidai ba ne. Sai dai kotun ta bayyana cewar shari'ar da aka yi tun daga nan Kano ba a baiwa shi Alhaji Aminu Ado Bayero damar kare kansa ko kuma sauraron tuhume-tuhumen da ake masa ba. Don haka ne ma ta yi umarni da a sake komawa domin dai gudanar da wannan shari'a a ɗaya daga cikin manyan kotunan jihar Kano. Tana mai cewa kin bawa shi Alhaji Aminu Ado Bayero damar sauraron nasa ɓangaren, wannan ke nuni da cewa waccan shari'a ta tafi a kaikaici. Mai shari'a Muhammad Mustapha dai ya kuma ƙara da cewa a duk lokacin da aka zo shari'a ba wai zaɓi ba ne, dole kowane ɓangare a bashi haƙƙinsa. Don haka ne ma ya zama dole a dawo nan jihar Kano, ɗaya daga cikin manyan kotunan jihar Kano, a sake wannan shari'a domin dai bawa shi Alhaji Aminu Ado Bayero damarsa wadda shari'a ta bashi na jin nasa ɓangaren akan tuhume-tuhumen.
Da ake masa.
Idan za ka iya tunawa, babbar kotun tarayya da ke zamanta a Kano ƙarƙashin Justice Liman ta ba da ƙwarya-ƙwaryen hukunci a kan masarautar Kano, wanda ta ba da umarnin dakatar da sa hannu da kuma dokar da majalisar jihar Kano ta yi a kan masarautar Kano, wadda wannan doka ta tsige tsohon sarkin Kano Aminu Ado Bayero daga kujerarsa ta sarkin Kano, kuma mai girma gwamna ya tabbatar da nada Sunusi, Sarki Sunusi na biyu a matsayin sarkin Kano. A wannan umarni da ita Federal High Court ta bayar bai mana daɗi ba, muka ɗaukaka ƙara zuwa Court of Appeal, wanda a yau Court of Appeal ɗin da ta yi zamanta a Abuja ta ba da hukunci na cewa ta jingine dukkanin hukunci da umarni da ita Federal High Court ɗin ta bada ƙarƙashin Justice Liman, ta kuma tabbatar da cewa ita fa Federal High Court ba ta da hurumi ko ruwa da tsaki da zama ta saka hannunta akan abin da ya shafi masarauta, wanda kaga haka babban nasara ce wacce muke godewa Allah da muka samu, wanda kuma yake nuna cewa ita dokar da majalisar jihar Kano ta yi akan masarauta tana nan tsaye, kuma umarni na tabbatar da Muhammadu Sanusi na biyu a matsayin sarkin Kano da mai girma gwamna ya yi shi ma yana nan tsaye. A wannan shine hukunci da ita Federal High Court ta bayar. Karamar nasara ba ce, kamar yadda kullum muka ta faɗa, dama ita Federal High Court ba ta da hurumi akan abin da ya shafi harkar masarauta, harka ce wacce sai dai kotun jiha, wato State High Court, kuma duk abin da ya shafi abin da majalisar jiha za ta yi doka a kai, only Higher Court, wato sai dai Higher Court ta Kano ita ce kawai za ta yi wannan hukunci, kuma shine abin da ita kotun ɗaukaka ƙara mai zamanta Abuja yau ta tabbatar. Muna goda Allah, wannan ya tabbatar da cewa abin da gwamna ya yi da dokar da ita majalisa suka tabbatar tana nan daram-daram, wanda ya tabbatar da cewa sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu shine sarki a jihar Kano.
Babban dalilin da shi wannan alkalai guda uku wanda suka jagoranci shi wannan ɗaukar ƙara, za ga shi alkali wato Justice Muhammad Mustapha yake magana, ya ce da zaran ma issue na fair hearing ya kasa yin nasara, an tauye masa wannan haƙƙin da yake da shi, to kai tsaye sauran ma dalilai ko da kotu bata bi su dalla dalla ta tantance ba, babu wata gaba da za ta riga ta tsaya, kasancewar ba yadda za a yi ɗaki ya tashi ragaya ta zauna. Muddin fair hearing, wanda yana ɗaya daga cikin jigajigan haƙƙoƙi da kowane sassan shari'a cikin kowace shari'a yake da shi. Kasancewar an kasa tabbatar da cewa babu wannan fair hearing ɗin da aka bashi sakamakon canza lauya ko kuma lauyan sai dai fita daga cikin wannan shari'a, shi yasa suke ganin cewa wannan shari'a ta riga ta ruguje ga baki ɗaya. To dangane da gaba kuma ta biyu, ita wannan za a ga cewa an garzaya ne su ɓangaren sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero, su kuma sun garzaya gaban Federal High Court. Sun shigar da ƙara ƙarƙashin dokoki na enforcement of fundamental human rights, wato yadda mutum zai bi kadin wani haƙƙi da yake zargin an tauye masa. Wanda har a nan ne suke raising issue duk akan ɗaya daga cikin jigajigan dalilansu akan ita majalisar dokoki ma ai ba ta da hurumin ma yin doka dangane da abin da ya shafi wannan gaba din. Wato abin da yake da alaka da chieftaincy matters, abin da ya shafi harkar naɗin sarauta ko kuma sauke su ko kuma da abin da ya shafi wato tafiyar da harkoki na gidajen sarauta. To a nan bayan an riga an yi wannan dambarwar a Federal High Court, ɓangaren na Alhaji Aminu Ado Bayero su suka yi nasara a wannan mataki na Federal High Court. Su kuma ɓangaren Sarki Sunusi Lamido Sunusi, kasancewar ba su gamsu da wannan hukuncin da Federal High Court ta yi ba, su ma sai suka garzaya kotun ɗaukaka ƙara dangane da hukuncin da kotun ƙasa ta yi. A nan ne kotun ƙasa nan ma ta ruguje wannan abin da Federal High Court ta riga ta yi, ta a'a, Federal High Court ma fa ta yi kuskure. Wannan abin da suka garzaya suka tafi nema na enforcement na fundamental human right akan abin da ya shafi harkar tafiyar da masarautu ba ma hurumin Federal High Court bane ba. Ya saba da kundin tsarin mulki da ya ce.
Abin da ya shafi wato harka ta masarautu ba hurumi ne na wata kotu a Najeriya ba kaf, sai kotun babban kotun jiha ita kaɗai take da hurumi ta saurari wannan gabar. Wannan sauraron da Federal High Court suka yi ƙarƙashin dokoki na tauye haƙƙin ɗan adam, wato enforcement of fundamental human rights, sai kotun ƙasa ta yi kuskure. Saboda haka aka wannan abin nan ɗin da suka riga suka nema. Wato anan za a ga cewa kusan kowanne, ka san da'awar mai ƙara ita ce take tabbatar da hurumi na kotu ko kuma menene a gaban kotu. Wancan za ka iya na abin da ya riga shafi can sarki mata ɗin da aka tafi kotun da ya cancanta da tantance akan wane ne halattaccen sarki dangane da ɓangaren Alhaji Aminu Ado da kuma shi Sunusi Lamido Sunusi. Wato a nan sai aka samu wani tasgaro, sai aka samu wani matsala dangane da ba a ba shi haƙƙin sauraro ba, wanda wajibi ne tun daga farkon shari'a har ƙarshen ta sai ka ba mutum haƙƙinsa na sauraro, wato fair hearing. Amma wannan da aka shigar a Federal High Court na shari'a dangane tauye haƙƙi, wannan kuskure ne, ba hurumin Federal High Court bane ba, kamar yadda Court of Appeal ta riga ta tabbatar da haka. To bisa waɗannan hukunce-hukuncen guda biyu, za ga cewa kowane ɓangare har yanzu, ga duk wanda bai gamsu da hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta yi ba, yana da dama da zai garzaya zuwa ga kotun koli, wato Supreme Court. A nan ne kusan ƙarshe, Court of Final Determination, wanda duk abin da ta yanke a nan wajen, wannan shine kuma mataki na shari'a. Amma idan har akan wannan gabar an riga an gamsu, Federal High Court ba ta da hurumi ta yi katsalanda akan abin da ya shafi chieftaincy matters, abin da ya shafi haka ta masarautu. Ita kuma kotun da take da hurumi ta riga ce wannan abin nan din, ga kuskuren da aka samu, ga gyare-gyaren da kotun ɗauka ƙara dai, sai a zuwa sake sabuwar ƙara. Kamar yau za a fara ma sauraron sabuwar shari'a dangane da dambarwar da take faruwa a masarauta ta jihar Kano.